Jama'a masu kallonmu da sauranmu, a wancan shirin da ya gabata abinda ya shafi ciwon kunne, a inda kuka ji zantawanmu da ƙwararren likitan nan, wato Dr. Muhammad Sani, wanda yake muna bayani tiren-tiren akan abin da ya shafi ciwon kunne. To yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To kaga hannu kuma akwai kumba wanda zai iya jima ciwo. So abinda muke yi, akwai wani ɗan tudu nan, ɗan kumburi kusa a gaban kunne, shi ake sa hannu inda nake taɓa wannan, sai a danna shi ciki, sai a ɗan murza. Za ka ji duk ƙaiƙayin da kake ji ya tafi, ba sai ka ɗauki hannu ko kuma tsinke ko wani abu ka soka cikin kunnen ba. Haka ake. Wato yanda bai kamata ka ɗauki tsintsiya ka sa a bakinka ba, haka bai kamata ka ɗauka ka sa a kunnenka ba, saboda ƙwayoyin cutar da aka shashsharo duk suna da yawa a jikin tsintsiyan. So bayan kuje fatan da za ka yi, ka ɗauko ƙwayoyin cuta ka zuba ciki. So nan da nan kila ba za a yi kwana 2 ba ma, gobe kawai za ka tashi, mutum ya tashi da safe kunne yana ciwo. Me kai? Ni dai na ji ƙaiƙayi ne na sosa kawai. Ai sosawan shi ya kai ga wannan ciwon.
Abubuwan da za ka yi amfani da su ko akwai abubuwan da za ka kiyaye saboda kada ciwon kunnen ya same ka?
To abu na ɗaya shine dai kada a sa komai a kunne. Shi kunne duk da dattin da aka mutane suke cewa yana yi, shi yake wanke kanshi da kanshi. Mafi yawanci inda ake samun matsala kenan, sai a ce an je goge dattin kunne. Alhali kunne Allah ya yi shi yanda dattin da kanshi yake fitowa a hankali. Yawa. So ba wai sai an ɗauki cotton bud ko wani abu an sa a kunne an goge ba. In ka bar shi zai fita da kanshi. In kuma bai fita ba, don wasu kowa da al'adan jikin shi, wasu zaka ga ya taru. So in ya tarun, asibiti ake zuwa sai a san yadda za a yi a cire. Saboda wanda zai cire din shi yana zai duba da haske ya ga inda abun yake, ya san yadda zai cire shi. Amma in kai ka sa tsinken ka kai zaka baka gani, zaka iya jima yawa. So a guji sa abu a kunne. Duk yadda ka ga laushin shi, kada ka sa shi a kunne, zai iya jima ciwo. Na biyu akwai mura. Mutum da ya fara mura ya nemi magani, saboda in ya ɗan kwana 2 ya toshe wannan mahaɗan da na ce tsakanin kunne da bayan hanci, za a ga nan da nan shi kunnen yana kamar fitar da ruwa, kuma ruwan ta hanyar nan yake fita, sai ya bi ta bayan hanci. So in mahaɗan ya rufe, sai ka ga ruwan ya taru a cikin kunnen. In ya taru, su kuma ƙwayoyin cuta sai su haɓaka a ciki, sai ka ga nan da nan mutum ya tashi shi ma ciwon kunne, kwana 2 gangan kunne ya fashe, ruwa ya fara fita. Sai ka ga an je har in abun ya daɗe an samu matsalan ji. Mafi yawanci kuɗa ne zai fara. Wasu zai fara da ƙaiƙayi. In ƙaiƙayin kwana 2 mutum yana sosa, sai ka ji ya fara kuɗa. Wani lokacin kuma kuɗan ne kawai zai fara. Ya danganta ga ko wani sashen kunne ne abun yake. Don ba mu yi magana ba, amma kunne sashi kashi uku ne. Akwai na waje, wannan da muke ganin fatar waje da ramin da ya shiga ciki. Akwai na tsakiya, wanda shi kuma tsakanin shi da na wajen akwai gangar kunne. So ciwon yakan iya farawa daga na waje ko kuma ya fara daga na tsakiyan. Akwai yadda muke mu gano ta ina yake, na kunnen waje ne ko kuma a'a na tsakiya ne, wanda shi zai nuna mana wani irin magani za mu yi amfani da shi.
In na lura kunne gala uku ne, akwai na waje, akwai na tsakiya, Akwai na guda uku ne kenan.
akwai na ciki. To kowannensu za a iya samun ciwon kunnen waje, ciwon kunnen tsakiya ko kuma ciwon kunnen ciki.
To kowane yana da kalan nashi ciwon.
Kowa yana da kuma maganin kowane ciwon daban. Shi yasa sai likita ya bincika, ya yi tambayoyi, ya haska, ya auna, sannan ya san cewa wanne ne daga cikinsu, don a san wani magani ya kamata a bayar.
To idan mutum ya ji waɗannan alamomin ko ya lura yana da wannan ciwon, tun da ka yi bayani tun daga farko, me ya kamata mutum ya fara yi kenan?
Ai abun farko ya nemi ƙwararren likita. Mutane suna da al'adu na sa abubuwa da yawa a cikin kunne, wanda gaskiya yakan ƙara ɓata abun kafin ka zo asibiti. Wasu suka ji an ce an sa fitsarin raƙumi, wasu an sa an dafa mai an sa, ka ga mutum ya zo da ƙuna ta kunne.
Wasu kuma dai abubuwa dai barkatai za ka ga sai a ta sa kwana 2 sai ka ga abun maimakon a samu sauƙi sai ga abu ya ƙara lalacewa. Shawara shine kunne Allah ya ba mutum shi saboda ya ji, jin kuma amfani shi kaman hanyar sadarwa ce tsakaninka da 'yan uwa, tsakaninka da sauran jama'a. Wanda yake rashin ji yana hana ci gaban tattalin arzikin mutane. In ka lura, in ka san kurame kila 30 da yawan za ga dai abun sai a hankali dai, saboda ba su koyi sana'a ba, ba su je makaranta ba, ba su samu ilimi ba, samun aiki sai wahala. So abu ne mai amfani wanda ya kamata mutum ya tabbatar da ya kare lafiyar kunnen shi. Kada a sa tsinke, kada a sa komai a kunne. Idan mutum ya samu mura, ya yi sauri a samu magani. Akwai kuma wasu ƙwayoyin cutan da ana alluran rigakafi, su sankarau da su bakon dauro, duk ana rigakafin su, duk suna iya kawo matsala a kunne. Mutum ya tabbatar da yaran shi duk sun samu wayannan alluran, insha Allah yana kare su daga samun matsala a kunnen su.
To jama'a masu kallonmu da sauranmu, da fatar an amfana da zantawar nan da muka yi da Dr. Muhammad Sani, ƙwararren likita akan abin da ya shafi ciwon kunne. Da fatar an ji kuma za a kiyaye. Anas Garba Gusau, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.